A yau ne 'yan wasan tawagar Super Eagles Najeriya suka ƙauracewa atisaye da Najeriya ya kamata a ce ta yi yau a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Wasa ne da ya kamata a ce Najeriya ta shirya tsaf domin ta tunkare shi tsakaninta da ƙasar Gabon. Na san masu kallo da sauraro sun san cewa irin matsalolin da Najeriya ta fuskanta kafin ma ta kai wannan mataki. Musamman ma abin da ya shafi nasara da kuma dama da Najeriya take nema domin fitowa gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026, wanda ƙasashen Canada, Mexico da ƙasar Amurka za su karɓi baƙunci. Amma menene ya faru 'yan wasan Najeriya suka ƙaurace wa atisayi a yammacin yau? Babban dalilin shine 'yan wasan Najeriya sun yi kukan cewa akwai kuɗaɗensu da allowance allowance ɗinsu da aka riƙe musu, wasu tun shekara ta 2019, wasu kuma shekara ta 2024, wasu kuma a wannan shekara da muke ciki. Sanin kanku ne cewa tawagar Najeriya, musamman ma waɗanda suka wakilci Najeriya a wasanni daban-daban da suka shafi gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024. A wannan gasa da aka buga a ƙasar Ivory Coast, Najeriya ta yi ƙoƙari sosai har ta je wasan ƙarshe. Rashin sa'a ne kawai ya shafi Najeriya, idan ba don haka ba da ita ce ma za ta samu nasara ta lashe wannan gasa a wannan shekara da aka buga, mai masaukin baƙi ta samu nasara ta lashe. Waɗannan suna cikin matsaloli da Najeriya take fuskanta yanzu haka dai an samu rarrabuwar kai a tsakanin waɗanda suke bibiyar harkokin wasanni. Mutane da dama na tambayar cewa menene yake faruwa a mafi akasarin lokaci irin wannan ake fuskantar matsaloli daga 'yan wasan tawagar Najeriya Super Eagles. A lokacin da ake buƙata domin su yi ƙoƙari na ganin cewa sun samar wa Najeriya nasara, sai a fuskanci matsaloli daban-daban waɗanda suka shafi rashin biyan su kuɗaɗensu, allowance allowance da dai sauransu. A wannan gaba da ake ciki, Najeriya tana buƙatar samun nasara sosai akan ƙasar Gabon. Idan ta samu wannan nasara, ta ƙara samun nasara akan ƙasar Demokradiyyar Congo ko kuma ƙasar Kamaru, wanda shine zai bata dama domin ta je ta tunkari wasu ƙasashe da suke wasu yankuna domin ta samu tikiti ta buga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Babban abin tambayar anan shine menene yake faruwa Najeriya take fuskantar matsaloli na rashin biyan 'yan wasa haƙƙunansu, ko kuma in ce kuɗaɗensu, wanda an san ƙwallon ƙafa abu ce da take da wahala? A ina matsalar take? Daga ɓangaren gwamnati ne, ko kuma daga shugabannin da suke jagorantar harkokin wasanni ne, ko kuma menene yake faruwa? Ku bayyana mana ra'ayinku, menene kuke ganin cewa shine babbar matsalar da ake fuskanta a tawagar Najeriya ta Super Eagles?